Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya niyyar abu Allah bai bashi dama ba, Allah zai bashi ladan. Na san mutane da yawa wanda wallahi kuɗin albashinka ya ninninka nasu, amma mutum zai yi asusu, ya yi adashi, ya yi waye, ya yi shekara 6, shekara 7, shekara 10 ya tara kuɗi don ya je aikin hajji. Yau ɗin da muke a wurin karatu da safe muke labari akan monitan majalisinmu na karatu, Malam Muhammad Bako, Allah ya masa rahama, babban abokina da kuka san ya rasu shekaru kaɗan da suka wuce, limamin masallacin Kaga Dama. Wallahi tara kuɗi daga kuɗin albashi da kuɗin buga-buga da kuɗin ya yi noman gyaɗa, ya cire wani abu ya sayar, ya yi kiwon akuya ya sayar, ya yi adashi, da haka da haka ya tara kuɗin aikin hajji a shekara 6. Ya tafi aikin hajji, ya ce Allah ya biya masa bukatarsa, ya gama kuma bayan lokaci kaɗan kuma ya koma ga Allah. Wannan ba ya samu biyan buƙata ba? To haka idan ka sa ranka akan za ka yi, kai ma Allah zai iya cimma maka. Kai ne za ka yi aure ma Allah ya maka, ballantana za ka yi, ballantana za ka je ɗakin sa. Akwai kuma mutane da yawa da suna da damar da za su yi haka ma ba su, Allah bai sa sun gane ba. Shi yasa haji kiran Allah sai wanda Allah ya kira shi, wanda duk Allah bai kira shi ba sai ya ɗauki kuɗin ya ta ƙara tarawa, ya ta ƙara tarawa. Wani ya waje bai yi aikin hajji, shi ma zai iya zuwa ya kai wani, amma bai yi ba. Sannan wanda ya gane kuma zai je aikin hajji, daga baya kuma ya je umra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra, duk wanda ya samu dama ku ta maimaita hajji, ku ta maimaita umra. Kar ka je sau ɗaya kuma ka daina, ka ce za ka kai wani, kai wani, kai ma ka je. Ya ce ku ta maimaitawa, fa innahuma yanfiyani alfaqra wa dhunub, saboda da hajji da umra suna wanke zunubi, suna wanke talauci. Kama yanfil kiru khabath alhadid, kamar yadda zuga-zigi yake cire dattin ƙarfe, haka hajji da umra suke cire dattin talauci da dattin zunubai. Allah ya raba mu da su duka biyu.